Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu bisa alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya tsare mu da tsarewarsa. Allah kai mana haka ba don mu ba. A wannan wani tsokaci ne da za mu yi. So da yawa mun sha yi, mun sha faɗa, to amma ita faɗakarwa da tunatarwa ba ta ƙarewa. Har idan al'umma suka zamanto wasu irin al'umma, wanda al'umman nan ya zamanto suna aikata abubuwan da ba su dace ba, to bai kuma zama wajibi a ce babu wani wanda zai fito ya magana a kan abin da ke nan ba. Wajibin shine amru bil ma'arufi wa nahyu anil munkar, a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna. To a lokacin da mutum ya zo yana mummuna, na farko ya saba ma Allah subhanahu wata'ala, na biyu ya saba ma manzo Allah salama da saƙon da aka aiko shi da shi, ya bijire ma wannan. Na uku ya saba ma ƙabilarsa, ko ya saba ma garinsa, ko ya saba ma jinsinsa, ko ya saba ma gidansa. Wannan saɓon da ya ɗauka shi kaɗai, da kuma rashin mutunci da rashin adalci da yaudara da 419 na 'yan zamani, in sa muku da kalmar, duk idan mutum ya ɗauko su ya saba ma waɗannan da lissafa gaba ɗaya. Kuma abin zai shafi gidansu, zai shafi ƙabilarsa, zai shafi jinsinsa. Idan yana da 'ya'ya zai shafi 'ya'yan shi, in yana da mata zai shafi 'ya'yan shi, matan shi. Ya zama wajibi. Ita gaskiya haka take. Idan ana maganar ta sai ka ji kamar da kai ake. Har idan ka san kana aikata wannan abu, aka zo ana bayani a kai, za ka ji kamar da kai ake. Wallahi azim, wallahi azim, haram ba ta ɗorewa. Ko a ganin idanka, ko a ganin idanki kina ganin haramun tana kai kawo, ana sa mai kyau, ana kwanciya mai kyau, ana shiga mai kyau, ana mu'amala, wannan ganin idan ya zama wajibi. Amma wallahi azim, wallahi, wallahi da za ka ji, da Allah ya ba ku sani da zuciyar mutum, ku gardaɗi da musifa da bala'i da mutum yake ji a cikin zuciyarsa, sai dai ku yi ta tir. Saboda haka ‘yan uwa, duk yadda za a buga a raya, a wajen nemanka, a wajen aikinka, a wajen kasuwancinka, a wajen buga-buganka, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka, ka riƙa amfani da abin da ya zo hannunka na halaliya. Wannan shine tsirarka. Amma wallahi ba za ka tsira a lahira da haramun ba. Ma a ce ma haramun ɗin ba naka ba, ba na gwamnati ba, na gwamnati ma a shaddu. A'a, ka cuci wancan, ka zalunci wancan, ka yaudaru wancan, ka yi ma wancan kaza. Ina magana ne gaba ɗaya akan masu magani. Abin a kanmu nake magana. Ka zo Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwa, ka yi ilimi, ko ba ma ka yi ilimin ba, sai ka yi amfani da wata dama da Allah ya baka. Wannan dama ta zama maka jari, domin Allah ya baka iya magana, ya baka fikira, ya baka fasaha. Ka fuskanci wasu abubuwa da wasu ba su sani ba, sai ka zo ka zauna ka buɗe guri ka ce kai mai magani ne. Baka san komai akan magani ba, ba kai karatun ba, ɗan abubuwan da ake faɗa ma ake sani duk babu. Mu masu magani ne, mun san abin da ake. Wallahi tallahi, yaudara da 419 da ake mutane akan harkar magani, wallahi sai dai lahira. Wallahi mutum wani bai san me ya ɗauka ya baka ba ma. Ka zo ka zauna ka karɓi kuɗin mutane, ka karɓi kuɗin mutane. Ya za ka yi da wannan a lahira?
Allah zai ƙyale ka ne akan iliminka da bincikenka da kai na magani, ka gano sirrin ko a wajen malamai masana, farfesosi, ko kuma manyan mutane dattawa masu alkhairi wanda suka san magani. Ka je ka zauna kai karatu, suka gaggaya maka itatuwa, wannan icen yana kaza, an haɗa shi da kaza yana kaza, ko ka je kai nazari kai karatu, to shine za ka tsira a wajen Ubangiji. Ka ba da magani, warakar tana wajen Allah, wannan kowa ya sani, amma sababin kai ka sani. Kuma sannan duk inda kake, in dai kai mutumin arziki ne mai ba da magani, ka ɗauki magani ka ba mutum 10, misali ka ɗauki maganin sanyin mara ko ka ɗauki maganin basir, ka ɗauka ka ba mutum 10, sai ka ba ka bibiya, kuma za su kira ka, ko baka bibiya ba za su kira mutum 10 nan: "Malam, maganin da na sha tsakani da Allah kaji kaji kaji, malam, maganin da na sha." A cikin 10 nan sai ka samu result. To in Allah ya ko mutum biyar aka samu ya musu, to alhamdulillah, za ka iya ci gaba da ba magani. Amma ka ba mutum 10 magani, mutum ɗaya bai fito ya ce min komai ba, ni dai malam da na sha haka ban ji komai ba. To in adalci kake so a rayuwarka, da ko kayan karatun nake ma magana, ba ma waɗancan ba, yawan nasu na waje na ba ana kawai a je a ɗebo abu kawai a zo a yi ta ba mutane, a yi ta karɓar kuɗin mutane, musamman mata. Kuma ku mata da laifinku ba kwa ji, daga kun ji an ce ga malami mai kaza a yi ta. Wani abu na gani ya tada mu hankali. Wallahi tallahi in kuka ga abin da ake ɗauka aka kawo mu aka ɗauka aka ba su akan magani, wallahi za ku yi mamaki. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ita duniyar nan ba madawwamiya ba ce. Sannan shi arzikin nan dole in Allah ya ce za ka yi shi sai ka yi, ba sai ta hanyar cuta ba. Abin da Allah ya rubuta ya riga ya rubuta shi. Wallahi rabanka ba zai wuce ka ba. Duk inda rabanka yake wanda Allah subhanahu wataala ya tsaga maka ya ce za ka samu, wallahi sai ka samu. Duk duniya ba wanda ya sai hana ka samun shi, sai dai lokaci. Ka ci halak ya fi daɗi ma. Amma kana cin haram, kai kanka ka san ba daɗi kake ji ba, kai ka san ba ka da natsuwa. Wallahi duk inda ka je kawai za ka samu natsuwa ba, saboda ƙamiya miya da haƙƙin mutane kawai da yake kanka. Saboda haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Waɗannan bayan Allah da Allah ya kawo mana su, masu mara lafiya amana ne a wajenka. Duk mara lafiyan da ya zo wajenka ya gaya, wallahi suna faɗin buƙatunsu. Wasu ba sa ma iya faɗa ma iyayensu, wasu matan ba sa iya faɗa ma mazajensu, amma kai za a zo a gaya maka, saboda ana ganin insha Allah duk inda aka ce ga magani ana tunanin za a samu waraka. Ka yi amfani da wannan dama ta wajen taimako da abin da Allah ya sanar da kai daidai gwargwado. Ma mutane da yawa suna mamaki da ko yau wani ya kira ni, wallahi ko yau wani ya kira ni akan wata matsala, ce wallahi ban sani ba. Ai to haka ne gaskiya, baka sani ba, baka sani ba. A aje a yi test, aje a yi test cutar da baka gane ba, aje a yi scanning, aje a yi scanning. Mutane da yawa sun sha mu wannan tambayar: "Malam, an ce ka ba da kaza, sai ka ce sai an je an yi." A to ai ban sani ba ne. Matsala ce ka ce ga shi ga abin da ke damun ka, to cuta kaza tana kawo haka, cuta kaza, cututtuka guda uku suna kawo wannan matsalolin da ka gaya min. To ni ban sani ba, sai ka je ka yi test ko ka yi scanning an tabbatar maka ga cutar, sai ka kira, sai in ce ga abin da nake ganin zan iya yi. Shine gaskiya. Ba wanda yake tsarkake kanshi, kowa da nashi. Amma ka kamanta, idan kai gaskiya al'umma ne za su gani su faɗa. In kai yaudara, kai 419, a cikin al'umma kake, akwai wanda ya fi ka tunani, akwai wanda ya fi ka wayo, akwai wanda ya fi ka da dabara. Duk abin da ka zo da shi wallahi ganin ka yake holo ko sa karai. Wani da gangan ya sani amma zai bari ka cuce shi saboda ya samu reference. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu taimaka mu bayan Allah. Taimako shine Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana hanya ta gaskiya. Mu ko masu wannan da ake cewa, dan akwai taɓa ce mu masu maganin da mafi yawan su duk ba masu gaskiya ba ne, kuma tana da gaskiya. Dan Allah kaɗai san irin cutar da aka yi mata. To Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.